الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai ba wa gwamnan Yobe shawara akan al'amuran addini, manyan limamai da alaramomi da shugabanni da limamai na wannan masallaci, da dandazon matasa da al'umman jihar Yobe, da waɗanda suke ganinmu suke sauraronmu, duk ina tura muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah da jinjina da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma jinjina ga gaisuwa ga shugabannin wannan masallaci da kuma al'umman wannan unguwa, mazansu da mata, waɗanda muka zo domin mu ga wannan masallaci na Al-Aqsa, kwafi na wancan masallaci na uku mai tarihi a duniyar Musulunci. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, sahabbai suka yi dandazo suka tafi wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, uwar muminai, cewa ki gaya mana halin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Sun ɗauka Nana Aisha za ta gaya musu wani sabon abu da ba su sani ba, ko ta nuna musu wani abu da ba su taɓa gani ba. Sai Nana Aisha, da yake Allah ya bata ilimin Ƙur'ani, da ilimin hadisi, da ilimin zamantakewa, sai ta dunkule musu gabaki ɗaya rayuwar manzon Allah alayhi salatu wasalam. Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ta yi amfani da kalma uku kaɗai ta bayyana waye manzon Allah. Kana khuluquhul Qur'an, a kalma uku. Ta ce manzon Allah kuke so ku gani, to ku kalli Alƙur'ani. Manzon Allah shine Qur'ani mai magana, shine Qur'ani mai tafiya, shine Qur'ani a aikace. Duk abin da aka ce ayi Alƙur'ani, ka kalli manzon Allah, zaka ga shine gaba wajen yi. Duk abin da aka ce a bari Alƙur'ani, ka kalli manzon Allah, shine gaba wajen bari. Duk wata mu'amala kyakkyawa da aka ce a yi, ka kalli manzon Allah, shine gaba. Duk wanda Allah ya shelanta yana so, ka kalli siffar da ta sa Allah yake son sa, za ga manzo Allah ne a gaba. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To manzo Allah shine shugaban muhsinin. Duk wata kyautatawa ta ibada, ta mu'amala, ta zamantakewa, ta halaye, manzo Allah ne a gaba. Dakan Allah ya ce yana son ka, manzo Allah ne a gaba. Sana Allah ta'ala ya ce yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Tawabin, shugaban masu tuba, shugaban masu tsafta da tsarki, tun daga tsarkin zuciya zuwa tsarkin jiki, zuwa tsarkin aƙida, tsarkin ibada, tsarkin mu'amala, tsarkin halaye, tsarkin tufafi, tsarkin guri, tsaftatacce, tsarkakakke, wankakke, tas face as. Manzon Allah ne. Allah ta'ala ce yuhibbul muttaqin, shine shugaban muttaqina. In ya ce yuhibbul muqsitin, shine shugaban muqsitin. In ya ce yuhibbul mutawakkilin, shine shugaban mutawakkilin. In ya ce yuhibbus sabirin, shine shugaban sabirina. Duk wata hali da wata ɗabi'a da zaka ɗabbaka, manzo Allah ne a gaba. Saboda haka Musulunci ba daban yake ba da ɗabi'anmu, ba daban yake ba da halayenmu, ba daban yake ba da mu'amalanmu. Mu'amalanmu Ƙur'aninmu, Ƙur'aninmu mu'amalanmu. Ƙur'aninmu rayuwarmu, rayuwarmu Ƙur'aninmu. Babban matsala da muka samu yanzu shine in an kalli Ƙur'ani an kalle mu, ana samun bambanci. Tare da cewa so ake yi mu zama mun yi damji, a dinga ganin Ƙur'ani yana tafiya, Ƙur'ani yana magana, Ƙur'ani yana mu'amala a kasuwancinmu, a ibadanmu, a maƙotakanmu, a zamantakewanmu, a alaƙanmu da wanda muke so, alaƙanmu da wanda muke ƙi, alaƙanmu da na kusa, alaƙanmu da na nesa, duk a ga Alƙur'ani yana magana.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ce na saukar da Qur'ani fihi dhikrukum, a cikinsa akwai ɗaukakarku, akwai darajarku, akwai ƙimarku, akwai rayuwarku. Duk abin da kake so ka ɗabbaƙa na rayuwa yana cikin Alƙur'ani mai girma. So da haka kamata yayi mu koma. Nana Aisha sai ta mai da sahabbai cewa manzon Allah kuke so, to ku koma Qur'ani, ku karanta Alƙur'ani, ku fahimci Alƙur'ani, ku ɗabbaƙa Qur'ani. So da haka kada rayuwarku ta yi nisa da Alƙur'ani, kada mu'amalar ku ta yi nisa da Alƙur'ani. Mu zama masu gaskiya, masu amana, masu mutunci, masu tausayi, masu rahama. Ibadarka kaɗai ba za ta wuce da kai ba sai an haɗa da halinka. Akmalul mu'minina imanan hasanuhum khuluqa. Wanda ya fi cikar imani, wanda ya fi cikar hali. Aka ce ya Rasulallah, ga wata mata can kwana take sallah, ta wuni tana azumi, amma tana cutar da makota. Yace yar wuta ce. Ta kwana tana sallah, ta wuni tana azumi, ta tafi wuta. Me kai ta wuta? Bata iya mu'amala da makota ba. Aka ce ya Rasulallah, ga wata mata can azuminta bai da yawa, sallata ba ta da yawa, amma ta iya zama da makota. Yace ya aljanna ce. Annabi alaihi salatu wasalam ya shiga kasuwa yana zagayawa, ya je tarar da wani hatsi mai awan gari yayi hum yayi sama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cokala hannunsa a ciki, sai ya ji danshi. Sai ce yaya haka? Yace ruwan sama akai. Yace to ka juyo shi mana a dinga ganin saɗanye, a dinga ganin sa jiƙaƙƙe. Sai ce man gashana falaysa minna, man gasha falaysa minna. Duk sallarka, duk azuminka, duk zakkarka, duk ibadarka, duk tsayawarka, man gashana falaysa minna. In kai macuci ne, Annabi ya ce baka tare da mu. Man hamala alaina silah falaysa minna. Wanda ya ɗau makami yake kai mana hari da sunan daba, ko da sunan kalare, ko da sunan ɗan kwalta, ko da sunan ɗan saruka sara suka, ko ɗan daba, ko ɗan kalare, ko ɗan kaza, yake kashe ƴan uwansa musulmi, yake cutar da su, falaysa minna. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kai ta dura wa mutum a shari'a kana cin mutuncinsa, kai fasiki ne, inji manzo Allah. Kuma ka ɗau makami ka yaƙe shi, kai kafiri ne, ka aikata aikin kafirci. Atadaruna manil muflis? Kun san tozartacce? Sahabbai suka ce man la dirhama lahu wala mata'a, wanda bai da kaya bai da kuɗi. Yace lakinnal muflisa fi ummati man yati yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa Hajj, wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza, fa yuta haza min hasanati wa haza min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Annabi alayhi sun ce kun san mutsiyaci? Suka ce wanda bai da kuɗi. Ya ce a mutsiyaci shine zai zo alkiyama, yayi sallah ta yi kyau an karɓa, yayi azumi yayi kyau an karɓa, yayi sallah zakka ta yi kyau an karɓa, yayi haji ta yi kyau an karɓa, amma ga layi ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ma wancan ƙage, ya masa sharri, ya ɓata masa suna. Su zo su bugawa dogon layi a gaban Allah, Allah fitar min da haƙƙina. To ba shi da abin biya, la dirhama wala mata. Sai a ɗauki sallarsa a ba wancan, a ɗauki azuminsa a ba wancan, a ɗauki zakkarsa a ba wancan. Yana kallo ana raba aikinsa mai kyau. Fa in faniyat hasanatu, idan aikin kirkin ya ƙare, layin bai ƙare ba, ukhiza min khatayahu. Wancan ya sha giya, sai a ɗauko laifin shan giyan sai a baka. Wancan ya zina, sai a ɗauko laifin zinan sai a baka. Wancan ya kaza, saboda yanzu kana biyan su ne sai ladan ka ya ƙare, to sai a dinga ɗauko alhakin su ana baka. Daga nan faɗuri hafin nar, sai a wulla shi a wuta. Me ya kai shi wuta? Ba rashin sallah ba ne, ba rashin azumi ba, ba rashin zakka ba, ba rashin hazi ba. Cin mutuncin mutane, zagin mutane, wulaƙanta mutane, tozarta mutane, yi musu kage, ci musu dukiya, shi ya kai shi wuta. Kun ga ashe ba za ka raba addini tsakanin halinsa da aƙidarsa ba, mu'amalarsa da zamantakewarsa ba. Wannan zamantakewa akan layi take. Mu'amalarka da Allah ita ce farko. Allah shi ya halicce ka, shi ya ƙage ka, shi ya yi ka, shi ya mallake ka, shi yake gudanar da kai. Ya ɗora maka haƙƙin ka bauta masa shi kaɗai.
Ya ɗora maka haƙƙin ka kaɗaita shi a sunansa da siffofinsa. In ya sa ka kayi kayi, in ya ce ka bari ka bari. Ya jarabce ka da abu biyar, so yake ya ga abu biyar ɗin nan kana yin su. Ya ce ka yi, so yake ka yi. Ya ce ka bari, so yake ka bari. Ya baka, so yake ka gode. In ya hana ka, so yake kai haƙuri. In ka yi laifi, so yake ka tuba. Ya aiko maka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alaƙarka da shi abu biyar ne. Tasdiquhu fi ma akhbar. Duk labarin da manzo Allah ya bayar kawai gaskiya ne, ko ka gane ko baka gane ba, ka ɗauka rashin ganewa matsalar ka ce, ba matsalar hadisin ba ce. Da'atuhu fi ma amar, in ya ce ayi, shige gaba cikin masu yi. Wajtinabu ma naha wazajar, abin da ya hana ka hannu. Wa ibadatullahi bima shara'a, ka bauta wa Allah da shari'arsa. Wa hubbuhu aktharu min hubbil walidaini wan nas ajma'ina, ka gabatar da san manzon Allah akan san da kake ma kanka da ƴaƴanka da matanka da dukiyarka da duk duniya baki ɗaya. Ya sauka maka da Qur'ani, alaƙarka da Qur'ani nan abu uku ne: qira'atuhu, tadabburuhu, al'amalu bihi. Qira'atuhu, tadabburuhu, al'amalu bihi. Ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki. Kowa da rabansa, wani rabansa a cikin karatun ne, wani rabansa a cikin fahimta ne, wani rabansa a cikin aikatawa ne. Aikatawa kadai, iya karatu da rera shi da tajawidi da gunna da kalkala sugura da kubura da akbaru, ka kware a karatun Qur'ani, ka faɗo mataki ɗaya ne tallin tal jallin jal. Ko ma iya ƙira'a ka ba za ka wuce ba, sai an zo ka fahimci abin da kake karantawa. Dan ya ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkar ulul albab. Sai ka gane.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Wannan shi ake kira tilawatul huruf. Akwai tilawatul faham, akwai tilawatul amal. Tilawatul huruf, ka karanta shi daidai. Tilawatul faham, ka fahimce shi. Tilawatul
Akramakumullah. Jama'a, muna cikin wa'azi kuma masallaci ba. Malam yana nasiha kuma ana magana ana dariya.
Tilawatul amal, ka aikata.
Sauran baki fitsari.
Dole abu ukun nan sai ya samu: ka karanta, ka fahimta, ka yi me? Ka aikata. Karatu kadai ba zai tseratar da kai ba, sai ka fahimci me kake karantawa. Fahimta abin da kake karanta kadai ba zai tseratar da kai ba, sai ka aikata. To shikenan, alaƙarka da sahabbai waɗanda suka koyo musulunci suka kawo maka, mallakiyan nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam, alaƙarka da shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka so shi, kai masa addu'ar radiyallahu anhu. Alaƙarka da malamai waɗanda suka ci gaba da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmamawa, mutuntawa, yin addu'a da tallafawa da taimakawa su isar da saƙon Allah. Al'ulama'u warathatul anbiya, inda ba dan malamai ba, da ba za a fahimci addini ba. Su suka ci gaba da aikin da manzo Allah ya dora masa bai tabi'ai har aka zo kansu, su ma su koya musu a ci gaba da aiki, musulunci kai ya mutu har tashin alkiyama. Alaƙarka da iyayenka da suka haife ka, babanka da babarka, bayan Allah da manzonsa ba wani mai haƙƙi a kanka kamar babanka da babarka. In kana son ka gama da duniya lafiya, to ka gama da iyayenka lafiya. Abin da kama iyayenka shi zaka gani a ofis ɗinka, abin da kama iyayenka shi zaka gani a gonarka, abin da kama iyayenka shi zaka gani a wajen kiwonka, abin da kama iyayenka shi zaka gani a sakamakon jarabawarka. Kai ko bal kake yi, in kana saba iyayenka an dinga cin kulab ɗinku kenan. Kuma duk bal ɗin da ka saita ba ta shiga raga. Saboda haka ƙarshe kulab ɗin korarka za su yi, saboda kai tsinannen iyaye ne, ba za ka kawo musu ci gaba a kulab ɗinsu ba. Komai aka saka shugabanci, in dai baka da alaka da iyayenka sai an samu matsala. Saboda haka ka je ka samu babanka ya yafe maka duk abin da kai masa, ka samu babanka ta yafe maka duk abin da kai mata, kuma ka ci gaba da kyautata musu. In fa kana son ka samu rayuwa mai kyau. Kana ga kai ɗa ne yanzu, to gobe kai uba ne, gata kai jika ne, kana da jika. To abin da kawa babanka haka ɗanka zai ma, kawai shikenan. Kamata dinu tudanu. Ba dai babanka ya sa ka kaki ba, babanka ya hana ka ki hannuwa ba, za ka samu ɗakan garare. Ka ce ayi, ya ce an ƙi ɗin. Da bayan zamanin social media ne, ma baka ci sa bai buga hotonka a social media ya ce wannan tsohon fa ya dame ni, ku bani shawara. Kafin ka ce mai masu ta'aliki da comment sun tsine ma albarka. Ba abin da ya shafe shi, dan social media ne. To da ka riƙe iyayenka da kyau, ka kyautata musu.
Akwai yan uwanka da danginka, akwai zumunta. Wanda bai riƙe zumunta ba yana cikin matsala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la da kula jannata qati, wanda baya zumunta ba shi ba aljanna. Zumuntan nan ta birni ce da ta ƙauye. Wasu Allah ya ɗaukaka su, ya girmama su, ya mutunta su, ya ba su. Wasu ko bai ba su ba. Kowa ya wa kowa zumunta. Kai da ba ka da shi, kai zumunta da mai shi ta hanyar kare mutuncinsa da kare darajarsa da kare kimarsa da ya masa addu'a. Kai ko mai shi ka taimaka masa. Da wasu na ɗauka kamar zumunta tana kan mai shi ne.
Na'am.
A cikin danginku Allah ya ɗaukaka ka, to kai kaɗai ne kai laifi. Su ba ruwansu da zumunta, kai da baka ba su ba, kai ne baka yi zumunta ba. Su kuma da suke zagin ka kuma sun yi zumunta. Saboda haka zumunta laysal wasil bil mukafi, innamal wasil allazi idza quti'a rahimahu wa salaha. Mai sada zumunta shi da wannan an yanke yake sadarwa. Sannan akwai haƙƙin maƙota. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani, na rantse da Allah. Wanda maƙotansa ba su amince wa cutar da yake musu ba. Ka sa ma wancan ƙara, ka kunna ma wancan inji, ka kunna ma wancan sifika, ka kwana kana kiɗa, maƙocinka bai bacci ba, matarsa ta haihu ba ta yi bacci ba. Kai ko karatun Ƙur'ani ka sa a masallaci ka damu mutane, sai an kama ka da laifi. An taɓa kawo min ƙara wani ladani.
Na'am.
Sai ƙarfe 3n dare sai ya tashi ya kiran sallah kuma ya buɗe Ƙur'ani. Ya cika unguwar da karatu. Mutanen unguwa suka ya hana su bacci. Yana suka kawo ƙararsa Hizba.
Yes.
Muka kira shi muka ce liman, ladan, an kawo ƙarar ka. Yace laifin me na yi? Muka ce kana kunna Ƙur'ani ka hana mutanen unguwa bacci. Ce to malam, kunna Ƙur'ani laifi ne? Kuma su ba za su tashi ba an kunna Ƙur'ani? Su tashi su yi sallah mana. Muka ce a'a, ai musulunci caye ai bacci a huta, waje annan laila libasa waje alna nawmakum subata. Wani ya je ya yi aikinsa ya gaji, ya dawo zai bacci. Wani matarsa ta haihu, wani baya da lafiya, likita ya bashi magani ya ce ya kwanta ya huta. Wata mace ta haihu, wata tana naƙuda, wasu yara ne suna da jarabawa, sun tashi suna aiki da daddare. Kai ka buɗe musu Ƙur'ani, ka rage Ƙur'anin nan, kai kaɗai kake so ka ji abinka kai kaɗai. Ka ƙyale sun suna buƙata, su ma suna da sifika, sai su buɗe su. Saboda haka aka yi sulhu cewa zai dinga kashe sifika, ya dinga kashewa. Kashe, a daina kunnawa. Haƙƙin maƙota ne. In kwa kana son ka ci gaba da kunna, sai an kira maƙotan gaba ɗaya, an yadda kowa ya amince ƙarfe 3 a kunna Ƙur'ani, kowa ya ƙi bacci. Ba gaya maka sai ka kunna Ƙur'ani ka hana mutane bacci. Aka daidaita. To saboda haka kun ga ashe haƙƙin maƙota abu ne mai kyau. Haƙƙin musulmi a kanka, idza laqitahu fasallim alai, wa idza da'aka fa ajibhu, wa idza stansaka fansah lahu, wa idza mata fattabi, wa idza marid fa udhu, wa idza mata fattabi'hu. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. In ya kira ka, ka amsa. In ya maka sallama, ka amsa. In kai atishawa ya ce ka ce alhamdulillah, ya ce yarhamukallah. In bai da lafiya, ka duba shi. In ya mutu, ka je jana'iza. Wanda ba musulmi ba ma yana da haƙƙi akan ka, ka nuna masa halin musulunci. Idan maƙocinka nan Kirista ne, nan ba Yahude ne, nan ba maguje ne, nan pagan ne, to duk ana so ka dawo da su cikin musulunci.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Ga Allah ta'ala ya ce idan ɗaya daga cikin mushrikai ya makotaka da kai, ka bashi makotaka har sai ya ji maganar Allah. Ya ji maganar Allah daga bakinka, ka karanta masa Qur'ani, kuma ya ji maganar Allah a aikace, ka masa kyakkyawan mu'amala. Wani ɗan Cana ne, ‘yan kasuwan musulmi suka je ƙasar Cana za su yi siyayya, sai suka ce ya musu waya ‘yar jabu, amma ya buga tambarin original a jiki.
Allahu Akbar.
Ɗan Cana ya yi musu waya ‘yar jabu, ya buga musu tambarin original. Sai da aka gama kaf, sai ka naman alade ya aje musu. Ka ce haram haram. Ya ce to wato ku ashe da abin naku musuluncin ma zaɓa kuke yi. Wancan ha'inci da kuka ce na yi ba musulunci ya hana ba, ba shi hana ku cin naman alade ba, ya hana ku ha'inci ba. Tunda kuka yi ha'inci sai kun ci naman alade.
Gaskiya ne. Daidai ne. Hukunci ya yi.
Wani ɗan Sin, ɗan Japan ya zo ya zauna a ƙasar musulmi ya yi shekara 30. Ranar da zai koma sai yake cewa ya tarar musulmi masu riƙo ne da addini, suna kula da addini, suna salloli biyar a jam'i. Ice amma kuma mugayen macuta ne a kasuwanci. Ce kawai shaida da zai ba mu kenan ya tafiyarsa.
Ita in ka shiga masallatai suna cika shi da sallah, amma in ka shiga kasuwa maha'inta ne. Cika wannan shi ne tarifin da zai musulmi ya tashi ya tafi. In kana son ka gan mu, ka shiga kasuwa, za ka ga cuta. Ko kuma na son ka ga sallah, ka same mu ranar Juma'a da ranar lacca, za mu cika masallaci. Amma kowa je kan kasuwa sai dan rage, sai dan ƙara, sai cakuɗa mai kyau da mara kyau, kuma ya zauna yana Allah ya kawo kasuwa. Ya kawo kasuwa ina? Ka cuci jama'a. Kana khuluquhul Qur'an wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa jama'a, sai mun duba, mu duba sallan mu, mu duba kasuwancin mu, mu duba mu'amalar mu, mu duba zamantakewar mu. Kai hatta dabba, yanzu nan na ga wasu, na kusa an ce a tsaya, sun kamo akuya, kalla, sun tawo kasuwa, an ɗaga kafafuwan baya, an cizga ta haka. Ita wannan akuyar Allah ya isa fa take yi. Ina gaya muku gaskiya, dan kawai ba ta da bakin da ta faɗa ne, saboda ba haka Allah ya ce ta yi tafiya ba. An riƙo kaza, kanta yana kallon ƙasa, upside down. Kai yanzu aka riƙe ka, aka yi maka haka, ana tafiya da kai kasuwa? Ko a ce babarka da ta haife ka, ƙafafuwanka ta kama ta haka take tafiya da kai? Kaza sai Allah ya saka mata. Akwai matar da ta shiga wuta saboda kyanwa, akwai matar da ta shiga aljanna saboda kare. Gaya muku gaskiya. Saboda aka kakka ɗauka mutum sai kaga an ɗauko yanzu da na a Daidaita Sahu na gasa sa aka ninke shi, aka ninke shi, aka ninke shi, aka danna shi a cikin Keke NAPEP.
Biyu ma ke sa ko uku ma.
Kaji ba sai ya ce ma biyu ana sa ko uku. Yanzu dan Allah, ko a tsaye da shi a tsaye tun daga nan har Legas. Dan baya magana. Musulunci ya ce mu'amala. Mace ta ɗaura kyanwa, ta batta a ɗaure ba abinci har ta mutu, ta shiga wuta. Wata ta ba kare ruwa, ta shiga aljanna. Yadda ake yanka ma dabbar, sai da musulunci ya ce iza zabahatum fa ahsinu zibha wa iza qataltu fa ahsinu qitla. Kisan da musulunci ya da a yanka ma, ya ce a wasa wukar. Saboda haka abin yana da yawa, amma kuna da tambayoyi, za mu shiga ɓangaren tambayoyi. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.